Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na 32. Ya dinga kira ina bacci sai ya ƙule na ƙi ɗaga wayarsa. Dama ga shi da saurin fushi, wata rana sai ya tunzura ya fara fushi. Wasu da dama haka suke. Ana musu biyayya kullum amma rana ɗaya idan aka samu matsala to fa babu uzuri. Ba a tuna halayen mutum a baya da abin kirkin da ka yi, sai laifinka za a kalla na lokacin da ka yi. Washegari da safe suna tare da su Salman can aka kai musu kayan kari iri-iri, ni kuwa da wuri na je na gaida Dadi tare da Abuna. Muka yi ta hira da Abba sosai, ya ƙara min nasiha sosai, ya ce, Fadila, haƙiƙa ni kaina na koyi darasosi dangane da ke da kuma gidan nan. Ki yi haƙuri, farko ba mu riƙe ki da amana ba, mun yi tunanin takura miki da nuna ƙyama shi zai jawo ki yi aure, ko ma waye ba mu damu ba matuƙar za ki yi aure ba ruwanmu, da ki auri na gari ko ma waye kawai a ce kin yi aure, wanda da yawa iyaye na Hausawa haka suke, kawai a yi aure ko ma waye, ba kowa ke damuwa da hannun da yaransa za su faɗa ba. To ga shi Allah ya nuna mana shi ke tsara wa ɗan adam rayuwa, sannan ko waye ka gani ka guji wulaƙanta shi, shi ma ba haka ya so ba, Allah ne ya tsara masa haka. Ba mu taɓa zaton aurenki da Aliyu zai zama alkhairi ba, sai ga shi ashe Allah shi ya san me ke ɓoye. To mun gode wa Allah, Allah kuma ya sa mu gane, ya ɗora mu a kan hanya. Ki dage da biyayya ki bi mijinki. Kin yi dace ba sai ma na faɗa miki rayuwa ba, tunda ke kin san yadda kike kula da abinki sai dai ki wa wani faɗa. Allah ya albarkaci rayuwarku. Amin na amsa sannan na ce Abba ai ba ku da laifi, ni kaina da matsalar ta faru na yi nadama, ashe alkhairi ke bi na, don ma ba ka ga yadda yake so na ba, na furta ina ɓoye fuska. Murmushi Abba ya yi sannan ya ce na fi ki sanin haka, yanzu ba ki ga yadda 'yan uwanki duk suka samu madafa ba ta sanadin mijinki, suna ta kantama ƙaton gida a birnin Gombe za su yi aure, ga motocinsu, gidana sun mai da shi sabo sai abin da muke so muke ci. Kwanan nan ma Salman ya kusa gama mana ƙaton gida a cikin garin Gombe, za mu tattara mu koma. Wannan na ƙauye kuma za a rufe shi sai in mun zo ganin dangi mu zo ƙauye. Farin ciki ya kama ni na ce alhamdulillahi, ai haka ake son taimako, a yi maka abin da za ka riƙe kanka da 'yan uwa ba wai a ɗebi kuɗi a baka ba, gaskiya na ji daɗi. Dadi ne ya katse mana hirar da ya fito ya ce je ki ki kira Aliyu ina son ganinsa. Miƙewa na yi, sai da na fito na san na masa laifi sai na hango Saddiƙa an ci kwalliya ta yi kyau. Na ce ɗan je ki faɗa wa Ice Dadi na neman sa. Saddiƙa ta kalle ni tare da furta ni fa Dr. Who ne yake nema na. Oh ba za ki je ba kenan, to ko soyayya kuke ne? A'a ko ɗaya, mun fa dai shiri da shi kawai, ni ai ya fi ƙarfina. Yana dai burge ni saboda fara'arsa. Muna haka sai ga Dr. Who ya fito yana sauri da key a hannunsa, ya ɗau wanka. Da alama fita zai yi. Yana ƙarasowa inda muke ya zuba wa Saddiƙa rankwashi ta yi ƙara ah tana dafa wajen. Ya ce ba kya ji ina aiken nawa ki zo nan kina surutu. Baki ta turo ta ce to ai zan kawo maka aiken. Anty Fadila ce ta aike ni. Miƙo min to saƙona kuma ba zan kai ki ba na fasa. Magiya ta fara masa tana shagwaɓa. 'Yar kallo na zama baki buɗe ina kallon su kawai. Sai wani irin kallo yake mata wanda da alama na so ne. Jakarta ta buɗe ta miƙo masa wani abu a leda wanda ban san mene ne ba. Follow me ya furta yana cewa bye antinmu yanzu zan dawo. Na ce ok a dawo lafiya. Ita kuwa Saddiƙa da gudu ta bi bayansa ta shige gaban motarsa. Suna ta faman dariya, su suka san irin hirar da suke yi. Sadiya na samu za ta wuce na ce don Allah zo na aike ki. Ta girme ni nesa ba kusa ba amma gadarata ai matar Ice yayanta ne, don haka ƙanwata ce, ita ma tunda ƙanwar mijina ce. Kai tsaye na ce je ki fat ɗin mijina ki ce ya je Dadi yana kiransa. Ta ƙulu sosai ranta ya ɓaci, wanda na tabbatar da a ce da ni da sai ta min dukan tsiya. Amma sai ta ce ki kalle ni Fadila don kina auren yayana ki ce za ki aike ni, kina ƙanwar ƙanwata. Amma don kin san ke ƙanwata ce tunda ni matar yayanki ce, dole ki bani girmana. Ki je kawai wallahi ko na faɗa masa abin da kika ce kuma kin san halinsa. Hmm ta kalle ni ta ce, to ba a haife ki ba yarinya banza a banza ke kin isa idan shi kina juya shi mu wallahi mun fi ƙarfinki. Ta ja tsaki ta yi gaba abinta tana jin kiɗa a ranta. Raina ya ɓaci bayan ni na tsokani faɗan. Ban yi niyyar zuwa wajen ɗan Bature ba, amma yanzu na ɗauki hanyar zuwa fat ɗinsa. Yana samansa su Yaya Salman suna falo. Na gaida su na ce ina ɗan Bature na? Sama Musa ya nuna min na ce ina zuwa. Na haura samansa ina fushi kamar zan fashe. Na shiga tare da sallama.
Yana jikin miro yana fesa turare yana kallo na ta madubi, ya ji sanyi a ransa na ganina saboda jiya ya yi missing ɗina, amma sai ya share. Ina kwana, na gaida shi. Ina fushi. Ya amsa ganin ina fushi ya yi tunanin wani abu ya faru. Da kulawa ya ce, lafiya? Ina kumbure-kumbure na ce, wai Sa'adiya ce ƙanwarka na aike ta ta ce ba za ta zo ba. Yanzu kamar ni ban isa da ƙannenka ba, ko ba komai ai sai su ba ni girmana na matar yayansu, amma sai ta ci min mutunci. Ido ya tsira min yana kallo na ya gan ni yarinyata yana dariyar tsokana ta ya ce, lallai, ai da kin sani kin mare ta. A ce kamar matata, ƙannen miji na mata rashin kunya, zan yi maganinta. Ganin yana zuba murmushi na ce, to mu je ka yi mata a gabana. Na ga kana min dariya ko nufin ka ban isa da su ba. Da sauri ya tsaida dariyarsa ya ce, ni na isa mu je. Na ce kuma Daddy yana neman ka ma ka je ya ce alright mu je kawai. Ka ci abinci kuwa? Kai ya ɗaga min, mun ci da Yaya Salman. Tare muka fito da shi mun jera ya ce, wasu Musa bari na dawo zan je wurin Daddy. Ok suka ce muka fita. Muna tafiya a natse ya ce, jiya da wa kika yi waya na kira ki busy. Sai lokacin na tuna ban ɓoye masa ba na ce wani ne ya dame ni bari mu zauna zan faɗa maka abin da yake cewa. Nan da nan kishi ya kama shi ya daure muka tafi har inda Sa'adiya take. Tana ganin mu ta firgita tsoro ya kama ta. Ta san halinsa idan ya fara dukan mutum baya tsayawa. Jikinta rawa kawai yake yi. Kallonta ya fuska ba rahama tare da furta ba ki da kunya ko? Ke har Fadila za ta aike ki ki ce ba za ki je ba? Kina ƙanwata? Ai dole a ce da mijin iya baba cewa ta. Wallahi daga yau idan ta aike ku kuka ce ba za ki je ba sai na yi maganin ki. To Yaya Ais kamar wannan za ta aike ni don kawai tana matarka sai ta aiki kamata? A kan me? Ni wallahi gaskiya zan faɗa idan za ta aike ni sau dubu ba zan je ba kar ma ka ga laifina. Tas kake ji ya kwashe ta da mari. Manyan kaya ya sa ba belt ba. Na miƙa masa cazan da ke hannuna ya karɓa kuwa za ta gudu na riƙe rigarta ya kama ta ƙam a hannunsa ya shiga shauɗa mata bulala da mugun ƙarfi sosai tana ihu tare da ba da haƙuri. Tana yaya wallahi zan je don Allah ka yi haƙuri. Sai da ya san ta daku ya ce oya ba ta haƙuri. Da sauri ta ce ki yi haƙuri Fadila. Na ce na haƙura amma kar ki sake wallahi duk ranar da kika sake ko faɗa min baƙar magana sai na faɗa masa. Ƙyale ta Honey ta tafi. Bai ɓace min a nan ya furta da tsawa. Tuni Sa'adiya ta yi gaba tana hawaye. Karo ta ci da Daddy ya fito ya ce ke kuma lafiya? Yaya Aliyu ne ya duke ni akan matarsa ta aike ni na ce ba zan je ba. Na girme ta shi ne ta faɗa masa. Tunaninta Daddy zai bi bayanta sai ta ji ya ce good ai ya kyauta marasa tarbiyya. Yanzu matar Ais ai yayarki ce tunda tana auren yayanki ai dole ki girmama ta. Ni kuwa murna ne an tare min faɗa. Muna tare da shi zaune a kujerun gadin ina taya shi lissafi na wasu kuɗaɗe masu yawa na kamfani nasa. Sai ga Mina, wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ta ci wanka cikin matsatstsun kaya ƙanana, da hannu na ya fito ta. Ta zo kuwa ta ce ga ni Fadila. Ais ya ce don ubanki sa'ar ki ce ba ko anti ma sai Fadila. Sorry ta ce. Na ce ki canza sutura Mina kin ga maza baligai suna zirga-zirga a gidan nan za su ce babu tarbiyya a gidan nan. To kawai ta ce tana hararata. Ban san tana yi ba ma ashe ɗan Bature ya gani. Sai ji ne kawai ya kwashe ta da mari. Ga lokacin Daddy da Abba za su wuce ta wurin. Daddy yana ƙarasowa ya ce lafiya wallahi Aliyu zan yi maganin ka sai dukar min yara kake yi. Ka zo ku tafi gidanku a haka za ka koya musu tarbiyya. Daddy kana gani Fadila suke wa rashin kunya akan ta faɗa musu gaskiya. Ta ce ta sa matsatstsun kaya maza na sintiri ko ina ta je ta cire shi ne za ta harare ta. Kin yi gaskiya Fadila, irin wannan shi ke jawo mazan gida 'yan aiki suke yi wa yara fyaɗe, sai ka ga wanda ka aminta da shi ya lalata maka yarinya. Abu ya ce haka ne, amma ke Fadila na san halinki tun a gida, akwai iya kinibibi da samun waje. In kika ga kin samu karɓuwa to in ban da shagwaɓa da jaye-jaye ba abin da kika iya yi. Ki kiyaye kar ki jawo dangin miji su tsane ki, kina haɗa su faɗa da ɗan uwansu da iyaye, ganin kina da fada wajen maigida da dangi. Daddy ya katse shi da ba maganar fada ba ce wallahi gaskiya Fadila ta faɗa. Shiru ne har suka tafi na miƙe ni ma na ce bari na je wurin Hajiyarmu ta shirya mu tafi gidan namu. Ki haɗo kayanki gida za mu koma baki ɗaya. Fuska na ɓata yanzu ba za mu kwana a gida ba zuwa gobe idan su Abba suka tafi sai mu koma baki ɗaya. Shi kenan tunda kina so iya gobe dole mu koma gida yaushe rabona da ke sai ja min rai kike yi saboda kin san ina son ki da yawa. Murmushi ne tare da furta ni ma fa ina son ka ka sani ma cikin sigar raɗa-raɗa wanda hakan da na yi har cikin jininsa. Wanda ya sa ya fisgo ni na faɗo jikinsa ya rungume ni a jikinsa yana cewa I love you tare da kissing ɗina.
Ni kaina "Me too" na iya furtawa ina kissing nasa kamar za mu cinye bakunan junanmu, har wani sautin kisses ɗin suke fitarwa, wanda na kusa ma sai ya san ana tsotse-tsotse, kamar mayunwacin jariri na tsotsar nonon uwarsa. Janye jikina ne zan bar wajen ya riƙe min hannu tare da cewa, "Please help me mu je part ɗina." Na san me yake nufi. Na ce, "Ka san fa Hajiyarmu tana jira na fa." Zuciyarsa ta tunzura matuƙa da jin ran da nake masa. Ya kalle ni sosai ya ce, "Daga yau ba zan ƙara tambayar ki ba insha Allah kuma za ki zo ne ke ma." Dariya ya bani ma na ce, "To ai ni zan neme ka, in ma baka zo ba ni zan zo ai. Za ki gani. Ni kaɗai zan koma kwana." Tunanina wasa yake ya ce, "Je ki." Na miƙe na tafi ban san gwada ni ya ba. Tuni na yi wa 'yan aikina waya sun shirya abinci da gyara ko'ina na gidan namu. Na ce an jima zan zo da 'yan uwana, ai kuwa gida ya sha gyara. Ƙarfe 1:30 mun yi sallah muka yi wanka, mota biyar aka yi kusan gaba ɗaya 'yan gidan, su Ais har Kaka Hajjo. Yaya Salman, Musa da Hajiyarmu motarsu daban. Abba da Dadi suna tasu, ni da angon nawa motar mu ɗaya. Yanda muka yi wankan kamar ango ka rantse fati za mu je biki. Tun daga unguwar kowa ya zama ɗan kallo, kamar 'yan ƙauye. Dadi masha Allah kawai yake cewa. Tsarin gidan kawai ya gigita kowa. Duk zaga duniyarsu sai da gidan ya firgita su saboda kyau, da gani an narka dukiya ba kaɗan ba. Ba su gama shan mamaki ba sai da muka shiga ciki. Tuni mata an fara ɗaukar selfie ƙyas-ƙyas. Ke! Ko'ina ƙamshi da sanyi. Ba su ko zauna ba sai da suka zagaye gidan ko'ina Ais yana nuna musu. Hajiyarmu har da kukan murna 'yarta ce a wannan gida haka. Abba kuwa tare da su Yaya Salman kasa magana suka yi. Bayan an nutsu Dadi da Abba suka dinga zuba albarka da addu'a sannan na sa 'yan aiki aka kawo abinci iri-iri, wanda shi kansa Ais ya yi mamaki na da na tsara hakan kuma ya ji daɗi na ƙara burge shi. A nan aka yi lunch kowa ya ci ya ƙoshi. Ana murna, hira da farin ciki. Sai wuraren magariba Dadi ya ce su taso a koma gida gaba ɗaya. Abba ya ce, "To Fadila, mu mun yi sallama da ke, ki zauna ɗakin mijinki. Gobe mijinki ya siya mana tiket ɗin jirgin ƙarfe 9 za mu tafi, sai kin zo ganin gida kuma." Fuska na haɗe na ce, "Haba dai, ai tare za mu tafi mu kwana, in kun tafi sai na dawo gobe." Muna haɗa ido da ɗan Bature ya gasa min uwar harara. Hajiyarmu ta buɗe baki ta ce, "Ba kya jin magana ko? Ko haka kika ga mata na yi?" Shiru na shi kuwa Ais daɗi ya ji har da bin gwalo. "Dadi ka gani ko?" Mai ya faru ya tambaya, na ce gwalo yake min yana tsokana ta. Dariya aka yi baki ɗaya ya ce, "Ƙyale shi, idan kika je ganin gida sai kin yi sati 2." Gwalo ni ma na yi masa na rama na ce, "Allah ya kai mu," kowa ya ce amin. Har mota na raka su muka yi sallama. Yaya Salman ya ce, "Ba za ki yi kuka ba za mu tafi." Dariya ne ina jikin motarsu na ce, "Ina tare da ɗan Bature na." Na nuna shi da yatsa yana wurin Hajiyarmu da Abba suna ta magana. Ban san me suke cewa ba. Hannu Musa ya miƙo min muka tafa ya ce, "Na tuna sanda yarinyar nan take ɓarka mana kuka, kullum sai mu ne muke zuwa mu zauna tare da ita. Ga Abu ya ce ba gidansa ba, sai ta ce shi kenan mutuwa zan yi." Yaya Salman ya gwada muryata muka sheƙe da dariya. Na zura hannuna ta gilas na mintsini Musa a wuya ya yi ƙara kaɗan. Ais yana kallon mu yana magana da Abu. Bayan sun gama suka tafi direba ya ja mota ina ɗaga masa hannu. Ɗan Bature na ya ƙaraso inda nake ya ce, "To Allah ya kawo mu yau ga ki ga ni daga ni sai ke. Za ki san wa kika yi wa, dama na tara ki da yawa, bari na je gidan su Aiman dama ya yi min sabuwar budurwa. Za mu je na ganta, idan ta yi min na ƙaro miki ita na huce takaicin mace ɗaya sai hawan jini kike sa ni." Tsoro na ji, tunanina da gaske yake yi saboda ya ce dama zai yi magani na. Kum ya zaro ƙarami a aljihunsa ya sake taje gashinsa a gabana sannan ya shiga mota tare da janta. Cike da salon ƙwarewa ya tafi abinsa ya bar ni nan tsaye. Kishi ya turnuƙe ni kwatsam sai ga wayar mutumin da ke kira na ya kira. Da sauri na ɗaga cike da bala'i na ce, "Da Allah malam ka daina kira na, na fi ƙarfinka, me zan yi da kai fasiki aikin banza kawai. Kai daƙiƙin ina ne jahili dabba asararre, an yi asarar haihuwa wallahi. Matsiyacin banza, duk yanda aka yi a baya a goye ka zo aka zo da kai gidan ubanka, ɗan shege ne kai ba ta halal aka same ka ba, marar zuciya wanda kare ya ɗauke." Murmushi mai sauti ya saki ya ce, "Kin jawo wa kanki, wallahi sai na nuna miki iyakarki. Zuciyata kuma ba kare ba ne kaɗai ya ɗauke, har da zaki da damisa ne suka ɗauke ta." Tsaki na ja tare da kashe wayata baki ɗaya na koma ciki abina. Tuni masu aiki sun gyara kicin da ko'ina da baƙi suka ɓata. Saman gado kawai na kwanta ina tunanin ɗan Bature na. Ko da gaske wajen wata ya tafi? A fili na ce, "Kan uba, ai wallahi sai dai ya sake ni kawai, ina ba zai yiwu ba." Tun da na kwanta barci ya ɗauke ni, ban farka ba sai magariba. Tashi ne na duba ko'ina ɗan Bature na bai dawo ba. Da gaske bai dawo ba.
Tun ina sa rai har na gama dafa lafiyayyen abinci tare da fesa wanka na ci kwalliyata, amma har ƙarfe 9 ban ji alamarsa ba. Shawara na yanke na neme shi a waya. Nan take na danna masa kira. Ke dai wannan Allah ya shirya ta. Ba ta tashi surutu sai an fara karatu. Nan take na danna masa kira. Kashewa ya tare da kira na back. Ya na ganka shiru ne? Zance muka tafi. Ai na faɗa miki, ga ta ma ki gaisa da sabuwar amaryata mai zuwa nan gaba. Saboda na san wasa yake na ce ba ta mu gaisa. Abun mamaki sai ko na ji muryar mace mai sanyi ta ce, "Anty, ina yini? Ya gida, ya aiki?" Kishi ya sa na ɗauke wuta ɗif na kasa maganar, ƙarshe ma na kashe wayata baki ɗaya. Ba a fi minti 20 tsakani ba ya dawo gidan ɗauke da ledoji, sai da ya siyo mana kayan ciye-ciye. Ban nuna na ji haushi ba, na danna zuciyata yadda na saba tarbarsa. Haka na yi. Ya yi mamaki shi ma tunda ya san ni da kishin masifa. Ya dai gan ni ina abu kamar ban da jini a jikina. Ban ce masa komai ba saboda abin da nake ji a raina. Na san ina magana kuka zan yi kawai. Kar ma ya raina ni ya sa na yi shiru kawai. Wanka ya yi tare da shirin barci, sannan na kawo masa abinci ya ci ya ƙoshi. Ni kuma ina shan ice cream ɗina da sauran kayan ciye-ciyensa da ya kawo min. Zaƙi bai dame ni ba. Bayan mun gama ni ma shirin barci na yi, shi ma ya sake yin brush muka kwanta. Na yi tunanin zai neme ni sai na ji shiru, har barci ya fara kwasata. Yana danne-danne a laptop ɗinsa. Light ya kashe tare da kwanciya ya rungume ni a jikinsa. Ya yi missing ɗina da yawa, ni ma haka. Ji kawai na yi yana shafa min jikina. Ya ce, "I'm sorry, ba wajen wata na je ba, ƙanwar Aiman ce." Farkawa na yi ni ma na ji wani farin ciki. Jikina ya karɓi saƙonsa, dama kaɗan nake jira. Ban san sanda muka shiga faranta wa juna rai ba. Sai da muka kusa cinye daren kaf muna aikin samun jin daɗinmu. Ni kaina ina mamakin kaina da nake iya zagewa na nuna masa ƙauna ba wani matsala. Washegari da safe ina da school. Da kansa ya kai ni tare da sauke ni sannan ya wuce ofis. Ƙarfe 2:30 muka tashi, na yi take away na abinci na wuce prison inda Mom take. Dama na faɗa wa Ais zan je maybe. Ban sha wahala ba aka kirawo ta inda masu ganin wanda aka kama musu suke zama. Allah sarki, ta bani tausayi wallahi, yanda ta rame ga ta a wani a hargitse, tun ba a je ko'ina ba. Ga shi sanadiyyar ɓacin ran an kulle ta hawan jini ya shige ta, kullum sai likita ya je ya duba ta. Tana ganina ta faɗaɗa fara'arta tana kallo na ta zauna. Na durƙusa tare da gaishe ta. Sannan na ce, "Ya jikin, Mom?" Ta ce, "Alhamdulillahi, Fadila." Ledojin na miƙa mata na ce, "Ga shi Mom, daga school nake shi ya sa ba ni na dafa ba." "Ba komai Fadila, hakan ma na gode kuma kin kyauta. Ya zaman naku da Aliyu, amma dai lafiya ko?" "Alhamdulillah, Mom." Na gode Fadila da kika alkinta rayuwar ɗana lokacin da idona ya rufe da son duniya. Na yi da na sani Fadila, ku taya ni addu'a Allah ya yafe min. Insha Allah Mom, addu'a muna yi, ba tun yau ba. Haka ma Ais kullum addu'a yake miki kuma ga shi Allah ya amsa. Shi yasa ake son ɗa ya dinga yi wa iyayensa addu'a, su ma iyaye su yi wa yaransu. A hankali sai Allah ya amsa. Da sauri Mom ta ce, "Fadila, da gaske Aliyu yana min addu'a? Ashe yana so na har haka?" Murmushi ne tare da riƙo hannun Mom na ce, "Wallahi Aliyu ya fi kowa son ki, Mom. Kullum burinsa Allah ya sa ki gane kuma ga shi." Mamaki ya kama Mom ta ce, "Ko saurara ta baya yi fa Fadila. Tun da aka kawo ni sau ɗaya ya zo shi ma bai kula ni ba, abinci ya bayar a kawo min ya yi tafiyarsa. Don Allah Fadila ki taya ni Aliyu ya haƙura ya daina fushi da ni. Ki sa ya yafe min, na tuba." Kar ki damu Mom, insha Allah ya daɗe da yafe miki. Kuma zai dawo yana kula da ke yanda ba ki tsammani. Aliyu ya yi dacen mace, ki ci gaba da kular min da shi. Allah ya yi miki albarka. Amin na furta tare da cewa, amma Dr. Hu suna zuwa ko? Sosai ma, ai sun maida nan gidansu, kullum suna hanya babu fashi. To alhamdulillahi, bari na tafi gida. Sallama muka yi aka komar da ita ciki, ni kuma na fito zan tafi kenan sai ga direba da mota dalleliya. Ya ce, Ais ya ce na zo na maida ki gida. Ba matsala, na shiga kawai. Ni dai ban san shi ba direba ɗin, na san Ais drivers ɗinsa da yawa har na gidansu. Amma tunda ya ce Ais kawai na san ya san shi. Tafiya ya dinga yi da ni ga hanya amma ya ƙi, sai zage gari yake yi da ni. Na ce, "Baba, ya na ga an daɗe kuma har ka fita daga gari ma? Ina za ka kai ni ka bar hanyar mu a baya? Ai yau go slow ake yi a garin, dole sai na bi ta ɓarauniyar hanya." Tsoro na ji na ce, "Kai malam, ka ji tsoron Allah."
Mu hanyar mu ba a go-slow. Muna unguwar masu kuɗi za ka ce wani go-slow, to sauke ni a nan na shiga taxi kawai. Ƙara gudun motar ya yi sosai, abin fa ya tsorata ni. Sai na zaro waya a jakata na fara kiran Ice. Shiru bai ɗaga ba ina ta kira. Ban fasa ba lokacin kuma wannan direba ya hanyar wani daji da ni. Mun yi nisa ya tsaya da motar a wani ɗan ƙaramin gida. Sai ga wasu zaratan maza masu mummunar siffar tsoro ya kama ni. Da sauri jikina na rawa na tura wa ɗan Bature text abin da yake faruwa da ni. Allah ya sa ina gama turawa suka ƙwace wayata tare da farfasa ta suka cire layin gaba ɗaya. Ƙeyata suka tasa, sun sa ni a gaba ogansu ya ce mu je ciki. Kin ci sa'a oga ya ce kar a yi miki komai. Jiki na rawa na bi su har cikin wannan ɗan gidan. Muna shiga wani falo ne ya gaji da haɗuwa. Saman two-seater wani saurayi ne ya sha wanka yana ƙamshi. Kansa ya ɗago. Mamaki ya kama ni ganin Al'amin abokin Ice, wanda suke zaune tare da su Yaya Salman a falon Ice suna hira. Sai lokacin na tuno lokacin da na shiga yana ta kallo na har na zauna a tsakiyar 'yan uwana, Yaya Salman da Musa. Al'amin right? Na tambaya. Ƙwarai kuwa, ashe kin gane masoyin naki. Da mamaki na ce, dama kai ne kake kira na a waya? Ina ka samu namba ta? Miƙewa tsaye tare da furta kina mamaki ko? Eh na ce. To kin ga kamar yadda na mallaki namba ɗinki haka zan mallake ki ba tare da wahala ba. A wayar mijin naki na ɗauki namba ɗinki ba tare da ya sani ba. Ni kaina ban so zan yi wa Ice haka ba amma idan na bar masa ke to zan cutu. Na fi son kaina da Ice. Zan iya aikata komai akan na mallake ki, kuma ta hanyar aure nake buƙata wacce za mu rayu har abada.
Ni ba fasiki ba ne. Da bala'i na ce, to ni ba na son ka. Ban taɓa son wani a duniya ba sai mijina. Don Allah ka maida ni gida ko ka bari na tafi. Akwai mata da yawa wanda suka fi ni. Ni wallahi na yi zaton ma wani Sa'ad ne. Shi ne ya kama da halin hakan ba kai ba. Sit down, ya furta min cike da izza. Ban yi musu ba na zauna kawai. Ido ya zuba min tare da furta kin haɗu da yawa fa. Ya ake ciki, ki tsara yadda ya dace ki rabu da Aliyu, ko kuma ki gane shayi ruwa ne. Dan wallahi sai na ƙulla miki sharrin da za ki kasa ganewa ke wace. Baka isa ka min abin da Allah bai min ba. Kuma na fi ƙarfinka, sai Aliyu ke da wannan matsayin. Ais ko yana ofis ya bar wayar a toilet ɗinsa ya ɗauki hanyar gida. Ya tuna ya manta wayoyinsa ya koma ofis. Ya iske kira barkatai da saƙonni har kala uku. Buɗewa ya tare da karantawa. Yanda na masa bayanin halin da nake ciki. Hankalinsa ya yi mummunar tashi ya shiga nema na a waya amma ba ta shiga. Kawai ofis ɗin masu tracking number ya wuce tare da kai wa 'yan sanda report. Suka shiga bincike gaba ɗaya ɗan Bature ya zauce. Ni kuwa ina zaune na shiga yi masa nasiha. Na kawo ƙabli da ba'adi. Allah ya sa kuma wa'azin nawa ya shiga jikinsa. Dama rashin imanin nasa bai yi nisa ba. Ya ce tashi a mai da ke gida na fasa insha Allah zan auri wata. Ba zan ci amanar abokina ba. Amma don Allah ki rufa min asiri kar ki faɗa masa. Na san a kanki Aliyu zai iya kashe ni ma. Murmushi ne kawai na ce insha Allah ba zan faɗa ba. Zan rufa ma asiri daga ni sai kai sai Allah. Ko da suka fito da ni gefen titi suka bani wayata da suka farfasa ta. Haka na lallaɓa na kira ɗan Bature lokacin yana ofis ɗin ɗan sanda. Na ce ga ni sun jefar da ni a hanya, ai kawai mota ya shiga ne masa kwatance ya zo. Da sauri ya fito a motar, yana duba jikina tare da shashafa ni. Ba abin da suka yi miki? Ya tambaya a ruɗe. Waye? Ko kin san wani a cikinsu? Kai na girgiza masa na ce ban san kowa ba. Allah ya yo ni da sirri da kuma cika alƙawari. Nasiha kawai na musu Allah ya sa ta shiga jikinsu suka ce a maida ni. Sun daina aikata laifuffuka. Sun gane kuransu. Alhamdulillahi mu je gida to Allah ya shirye su. In Allah ya yarda kin fi ƙarfinsu. Amin insha Allah na furta. Cak ya ɗauke ni tare da sani a gaban mota muka bar wajen. Motsi kaɗan yana kallo na yana babu dai matsala ko? Kar ki ɓoye min komai please. Wallahi ka ji na rantse ko duka ko hannuna ba su riƙe ba. Murmushi ya tare da shafa fuskata kar ki ƙara shiga motar wanda baki sani ba. Matuƙar ba ni na turo direba ba. Yanzu direba zai na kai ki ya ɗauko ki kawai ba zan bari ki yi tuƙin mota da kanki ba. Hankalina ba zai kwanta ba idan kika fita ke ɗaya. Na matsu ma ki gama school ɗin nan a huta. To masters fa nufin ka ba zan yi ba? Ba za ki yi masters ba, ba za ki yi aiki ba hakan ya isa kawai. Me kike nema ko mene zan miki har danginki to me za ki yi da kuɗin? Burina yanzu kawai ki haifo min yara. Ni ma haka na matsu na ganni da ƙaton cikina.
Dariya muka yi gaba ɗaya ya ce, "Allah zai kawo ne kin ji." Allah ya sa, na furta. Soyayya da shaƙuwa mai ƙarfi ce ta ƙullu tsakanin Dr. Hu da Saddiƙa. Duk shaye-shayensa ya daina, har neman matansa ya daina gaba ɗaya saboda Saddiƙa ta ce ba ta son sa tunda yana shaye-shaye da neman mata. Haka 'yan uwan Alhaji da dangin matansa kowa ya ce ta fito da miji. Haka mazan su fito da matan. Aure zai musu komai, ya ɗau nauyi. Yaransa ma haka, saboda haka kusan mutum 10 ne suka nemo ma'abota zaman rayuwarsu. Matan da suka kawo wanda ba su da aiki ko sana'a Daddy ya samo musu. Har gida an ba wa wasu, komai ranɗanɗan. Dr. Hu kuwa ya tsantsala gidansa. Aliyu kuwa sai ƙoƙari yake yana tausar Daddy kan ya dawo da matansa. Ya ce ba zai iya zama da su ba, zai auri dattijuwa ta gari. Ya san yana son matansa musamman Mom, amma dukkansu babu ta kirki, zuciya kuma ba ta da ƙashi. Kar ya zo ya dawo da su dukiya ta sa su canza halayensu again. Ya so a ce Asiya ba ta aikata haka ba, da zai iya zama da ita saboda kyawawan halayenta. Amma yanzu ko ya dawo da ita hankalinsa ba zai kwanta ba. Daga sanda ta caka masa wuƙa gaba ɗaya ɗigon sonta a ransa babu, bare kuma Mom. Karimatu kuwa ko ta shiryu sai ta cuce shi matuƙar ta dawo hannunsa. Kuɗi maƙudai ya fitar, kowaccensu miliyan 5-5 ya sa musu a akawun su ja jari da su, sai gida danƙarere, kowaccensu guda ɗaya a state ɗinsu ya bata. Anty Maryam kuma ba zai iya siya mata a Turai ba, za ta kwashi kuɗi, sai ya tura mata kuɗaɗen gidan daidai da na su Asiya. Ɗan Bature ya je har wajenta ya sanar mata komai, ya nuna mata kuɗinta tunda wayar tana hannunsa. Kuka da nadama sun yi ba adadi. Daddy ganin da farko ya zalunci Asiya da yawa, da kansa ya je wajenta ya nemi yafiyarta again. Shi ma ya yafe mata, ya bata kuɗin da takardar saki ɗaya da kuma takardar gida. Allah ya haɗa ta da rabonta. Kowa bai ji daɗi ba amma sun cancanci hakan. Sannan kuma ya zama darasi a kansu nan gaba idan sun auri wani sai su kiyaye. Sannan ya zama izina ga wanda ya ji labarin. Bikin da za a yi Daddy ya ce amare da angwaye sun yi yawa, kawai aure za a ɗaura a kai amare, ba wani biki da kaɗe-kaɗe da za a yi. Yayin da su Yaya Salman ma an sa bikinsu saura wata 2 a yi. Sai murna nake yi zan je na yi sati guda. Mom kuma wa'adinta ya kusa ƙarewa. Saura sati ɗaya ta fito daga prison. Yau ranar Juma'a. Yau kuma aka ɗaura auren angwaye da amare su 14, ciki har da Dr. Hu da Saddiƙa. Ranar kuma aka kai amare. Ni ina ɓangaren Saddiƙa, komai nata ni ce a kai. Haka kuma Karimatu da Asiya sun zo an yi komai da su. Washegari gida shiru duk ba daɗi, an kwashe mutanen gidan. Ga baƙi ma sun tattara za su tafi. Yaran saura kaɗan sai 'yan aiki. Daddy kuwa tun da ya tara angwaye da amare ya musu nasiha ya damƙa wa ɗan Bature amanar kula da sauran ƙannensa. Aka kai shi airport ya shiga jirgi sai ƙasar waje. Yayin da mu kuma muke zuba soyayyarmu ta gani ta faɗa. Su ma amare da angwaye ana ta jin daɗi. Saddiƙa daren farkonta kuka ta dinga yi da safe. Bayan ta yi wanka ta sa hijab ta fito daga gidan tana kuka. Lokacin Dr. Hu yana wanka ta fito tana ɗingishi tana kuka. Har ta shiga taxi ta ce a kai ta tasha, wai ƙauyensu za ta koma. Da ƙyar aka same ta a tasha har ta shige ƙatuwar bas za ta tafi garinsu. Allah ya sa Dr. Hu ya gigice ya kira ni a waya ya sanar min. Na ce a je tasha kawai. Da ni da ɗan Bature muka tafi wasu tashar, shi ma dakta ya tafi wata. Allah ya sa ɗan Bature ya hango ta a cikin mota tana zara ido. Kamar ka ce ƙyat ta zura da gudu. Dariya dai kam mun sha ta, Allah ya sa tana jin tsoron ɗan Bature ya sa ta fito tana kuka. Tana ganin dakta ya zo wajen ta ɓuya a bayana. Da ƙyar muke danne dariyarmu. Bayan an sa ta a motar Dr. Hu ɗan Bature ya ja shi gefe ya dinga dariya har sai da dakta ya dinga fushi yana masifa. Ais yana riƙe ciki ya ce, "Kai baka da hankali, ka yi zaton irin 'yan iskan matanka ne na da. Wallahi duk yadda aka yi wahala ka bata. Za ka kashe musu yarinya." Dariya shi ma dakta ya tare da cewa, "To wallahi ni na manta bata taɓa yi ba. Amma zan kira dakta ta duba ta. Yarinya ta tona min asiri." Ais yana dariya ya ce, "Kai ka jawo wa kanka. Nuna mata kai ka saba da mata, dole ta zo tasha ta nemi hanyar ƙauyensu." Dariya suka yi gaba ɗaya, dama koyaushe kamar friend haka suke. Ni dai ina mota ina ta lallashin Saddiƙa, ta ce wallahi in dai na kuma jin zafi ni dai gwara ya sake ni, ba zan iya ba. Idan na san haka auren yake ba zan yi ba, gida zan gudu. Da ƙyar na lallashe ta. Shi kuma Ais ya ce wa dakta, "Ka ƙyale ta ta yi kamar 2 weeks ta huta sannan ka sake." Wani ihu dakta ya saki kamar an watsa masa ruwan zafi ya ce, "Sannu mungu. Wallahi ko kai na tabbatar ko kwana 3 da ƙyar za ka bar matarka, sai ni za ka haɗa wa mugunta.
Wato ni na mutu ko? Inda yanzu Allah ya shirye ni, ka san ni ba ni da juriya. Ga yarinyar nan 'yar shila, ban taɓa jin irin ta ba. Ka ce don mugunta na bar ta sati 2? Ayas ya ce, to ka yi abin da ka ga dama, kuma wallahi ba za mu kuma zuwa nemo maka ita ba. Ka san dai yanzu tasha ta zo ko? To next time daji za ta shiga. Kai malam, ba fa zan karɓi shawararka ba. A to ka sani ma. Ayas yana dariya ya man magana na zo mu wuce. Ina zuwa ya rungume ni a bainar jama'a ko kunya. Ya kissing ɗina a kumatu. Dr. Hu ya ce, ka gani ko abin da kake yi, ni kuma za a cuce ni. To ba zan ɗauki shawararka ba. Dariya muka yi gaba ɗaya, kowanne suka ja motar su muka tafi. Yau Monday, yau ne kuma Mom za a sake ta, wa'adinta ya cika. Murna wurin Ayus da Dakta ba a magana. Mina ƙanwarsu sosai yanzu muke shiri da ita. Wata rana ma sai ta yi sati guda a gidanmu. Tana girmama ni, sai abin da na ce take yi. Komai sai ta yi shawara da ni. Idan tana gidansu ko kullum sai mun yi waya mun yi hira. Ayis da kansa ya je ya ɗauko ta gidansa. Lokacin na shirya girke-girken tarban Mom. Dakta na gidanmu tare da Saddiƙa. Mina na nan da wasu ƙannen nasu. Duk sun zo ganin Mom, su ma ana ta shagali. Sun ware speaker suna ta rawa iri-iri, musamman Mina. Mom da yake wuri mai kyau aka sa ta, ba sosai ta lalace ba. Suna zuwa murna ta kacame, ana ta mata sannu. Sai murna take yi ita ma. Bata ko zauna ba na ce, Mom, mu je ki yi wanka. Yanda nake rawar ƙafa ko uwata ce sai haka. Ta daɗe tana darzar jikinta, kayan da ta cire kaf a dustbin muka zuba su. Dama kayanta na gidan Daddy an kwaso mata, har da sabbi Ayis sun ɗinka mata latest masu tsadar gaske. Cikin ɗanyen lace ta haɗe kai, kowa ya kalli Mom ya san ta haɗu ta ko'ina, ba ta tsufa. Abinci muka baje aka ci aka sha, sannan muka taru kowa ya alwala muka yi nafila raka'a biyu na godiya ga Ubangiji. Mom wani sona take yi, tana masifar ji da ni. Haka Saddiƙa ma, duk da cewar Saddiƙa ba ta da walwala yanzu, tana tsorace da Dr. Hu. Mom tun da ta ga haka ta gane Saddiƙa dai duk surutunta da iyayenta babu. Ta san lallai Dakta baya ɗaga mata ƙafa. Bedroom ɗin da muka ba wa Mom ta ja Saddiƙa tana tambayar ta, kuna zaune lafiya dai ko? Sai kwa Saddiƙa ta rushe da uban kuka, ta kifa kanta saman bed tana ta yi. Tambayar duniya kuma ta ƙi faɗar komai, ta ce lafiya suke. Mom ta ce, to yanzu Saddiƙa haka za ki kula da mijin naki? Ba kya koyi da Fadila? Mijinki fa kin san sanadiyyar ki ya shiryu. Maimakon ki daure ya ɗore a haka shine kike haka. Ko so kike ya koma harkarsa ta da can? So kike ko ya miki kishiya? Ido fal da hawaye ta ɗago ta ce, ni dan Allah ya auri wata, ni na bar mata shi. Wallahi har ga Allah Mom ba zan iya ba. Dariya Mom ta yi. Lalle ba ƙaramar azaba dakta yake ba wa Saddiƙa ba. Mace da kanta ta ce a yi mata kishiya tun bata yi sati 2 ba. Me yake yi miki? Saddiƙa, kar ki ji kunyata, ki faɗa min, zan yi maganin abin. Ni kunyar ki nake ji, sai dai na faɗa wa Anty Fadila ta faɗa miki. Ni ma kamar mamarki ce, ki faɗa min sai na hana ki komawa gidansa. Saddiƙa na jin haka murna ta kama ta, ta ce to mm. Ta sosa goshinta ta ce mm kin ga dai. Shi ne nan dai. Ta rintsa ido ta ce abu yake ta yi tun dare har wajen asuba. Kawai ɗan hutawa ake yi kaɗan. Kuma da safe ma kafin ya fita ofis, haka da rana zai dawo ya koma ofis da yamma ma. Babu hutu, kuma duk na ji ciwo ya ƙi bari na warke. Ta ƙarasa tana hawaye. Mom ita ma ta jinjina maganar ta ce, to ba za ki koma ba, muna nan da ke sai kin warke, ki bar ni da shi. Saddiƙa sai murna take yi. Mom ta ce, ai da tuntuni kin gudo gidan Ice kin sanar masa. Tom Mom ya fi gama raina Ice, wasa suke yi, ranar ma dariya suka dinga yi. Kuma mijin Fadilan ne ya ce idan na sake fita daga gidan mijina ba izininsa sai ya sa dakta ya min abin da mutuwa kawai zan yi. Shi ya sa ko ƙofar gida ban kuma fita ba. Ran nan ma da ƙawayena suka zo ko raka su ban yi ba. Dariya Mom ta yi ta ce, in ban da shirmanki, ta ina Ice zai ganki? Baki ta buɗe ta ce, ya ce na'ura ce da shi, yana daga gida zai gan ni. Mom da kanta ta kira dakta suka sa labule, daga ita sai shi, ta dinga masa faɗa. Tana ba shi shawarwari nasu na manya. Ƙarshe ta ce Saddiƙa a nan za ta zauna sai ta yi sati guda na gyara musu 'yarsu sannan ta koma. Dr. Hu kawai sai ya kama ƙwalla ya ce shi wallahi ba wanda zai raba shi da matarsa. Ni kake faɗawa haka? To Mom, saboda Allah ina ruwanki a nan? So kike kawai ni ki raba ni da matata. Duk abin da za ka ce ka ce ba za ta koma ba sai na gyara ta. Kai nake wa gata ai, shashashan banza. Ayis ne ya shigo shi ma ya ce Saddiƙa ba za ta koma ba. Cikin fushi dakta ya suri key ɗin mota ya bar gidan. Ina kiransu amma ya ce, Fadila, ba za ku ƙara ganina a gidanku ba.
Tunda ba ka ƙaunata, ya fice a fusace. Ganin ya yi fushi ya sa jikin Saddiƙa ya yi sanyi, ta fashe da kuka ta miƙe ta ce, "Mom, ni don Allah zan bi shi mu tafi, kin ga ya yi fushi." Mom a ranta ta ce, yarinya mai biyayya ba ta son mijinta ya yi fushi. Nan take ta tuna da zaman aurenta a gidan Daddy. Su ba su yi masa haka ba, sai zaluntar sa da suka yi. A hankali ta goge ƙwallar nadamarta. Zaman mu lafiya muke yi a gidan, ba na taɓa gajiyawa da yi wa Mom hidima. Saddiƙa yau kwananta 4 a gidanmu, ta ƙara haske, kyau da ƙiba. Ga ta dama ta waye, tana ɗaukar wanka. Ni da Mom muna ƙara wayar mata da kai da yadda za ta kula da kalar mijinta. Dr. Mina ma kullum a gida wurin Mom take yini, sai dare direba ke maida ta gida. Wata rana ma a gidanmu take kwana tare da Mom. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.